Allah ya ce ya ba shi siffofi masu ban mamaki, kuma kullum yana sa ma'auni, ina nuna kunji yadda nake yi wa annabawa, shi kuma kunji yadda nake masa. In annabawa ne sai in dinga cewa ya Adamu uskun anta wa zawjukal jannata, kai Adamu da kai da matarka ku zauna aljanna. Ya Yahaya, kai Yahaya, kuzul kitaba bi quwwati. Ce ya Dawudu inna ja'alnaka khalifatan fil ard. Yusufu a'rid an hadha. Ko haka zaka ji Allah yana faɗa su wali Suleiman riha. Kowanne Allah yana kirawo sunansa zallarsa, yana ya Ibrahim, ya Musa, innani ana Allah. Amma ka taɓa jin ya ce ya Muhammadu? A'a, bai taɓa faɗa ba. Ai sai dai ya ce ya ayyuhar rasulu, ya ayyuhar rasulu, ya kai to yanzu wannan bai ishe mu ba? Eh, wannan bai ishe mu ba mu gane cewa shugaban nan namu mai girman daraja ne a gun Allah. Ai sa Allah ya faɗa ya ce innahu laqawlu rasulin karim zi quwwatin inda zil arshi. To wannan makinu din mutane ba san shi ba yau. Me ma'anan makin da Allah ya ce siffan manzon Allah ce? Me makinu? Ma'anarsa shine mai matabbaciyar darajar da ba ta da iyaka. Kaga ai gaskiyar Busiri da yake cewa fa inna fadla rasulillahi laysa lahu hadd. Eh, makinu ne shi, martabarsa bata taɓa raurawa a gun Allah ba. Matsayinsa da martabarsa kullum cirawa suke yi. Haka kuma Allah ya so, haka kuma za a yi ta yi har a ta duk kuma abin da ya bashi a nan, cewa masa yake, cewa yake ka yi haƙuri ya Rasulallah, har yanzu fa ban baka komai ba, zan dai baka. Ba kana karantawa a sallah ba, wala saufa yu'dika rabbuka fatarda.